Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A cikin wannan shiri yau mun zo wani kamfanin da ke samar da takalma iri daban-daban kamar na gudu, na yin tafiya, na yau da kullum da sauransu. Amma abin da za mu gani a wannan wuri shine yadda ake amfani da fasahohin zamani wajen samar da takalma. Yanzu haka mun shigo masana'antar da ke samar da waɗannan takalma. Kamar yadda kuke gani, ma'aikata sun dukufa suna aiki, suna amfani da injina waɗannan, kamar tun daga mataki na farko inda suke ɗinki, suke sanya siffofin jikin takalma. Bari mu zagaya mu ga yadda ayyukan suke gudana. Kamar yadda kuka gani, tun daga wancan mataki mutane da injina suna aiki har zuwa nan. Wannan shine kusan mataki na ƙarshe inda ake sa ƙasan takalmi kenan. Kun ga takalmi a nan ya riga ya haɗu. A nan abin da za a yi na ƙarshe shine a sanya ƙasan takalmi, sannan ya shiga cikin na'ura, inda idan aka sa gam akwai na'ura da za ta haɗa wannan takalmi da kuma ƙasan takalmi, sannan har a je ga ƙarshe inda za a sa takalma a cikin kwali. Yaya kuka ga wannan aiki? Shin kun san yadda ake samar da takalmi? Kun taɓa ganin yadda ake samar da takalmi? Ina son in ji daga gare ku kamar kullum. Na gode.